Ake iya takama da shi mai kyau ko mara kyau ba zai hana ka mutu ba. Sai ya ce to ka sani, duk wanda kaga yau mai mutu ba, to gobe in mashin yau kansa zai mutu. Wani kuma ya ce man lam yamut abtatan yamut harama lil mauti ka'sun wal mar'u dha'iquha. Wai idan mutum bai mutu yana matashi ba, to zai mutu bayan ya tsufa, saboda ita mutuwa wani kofi gare ta, duk wani ɗan adam da ka sani sai ya kwankwada daga wannan kofin. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Shi sa zaga Annabi sallama ya yi wafati, kuma tun kafin ya wafatin Allah ya ringa ga mai zai mutu, zai mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. To mutuwa ta ƙara ma me? Ta ƙara ma komawa zuwa ga Allah da rabuwa da wannan duniyar. Yanzu ta ga shugabannin Najeriya an musu wa'azi. Shugaban Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu. Kuma lokacin da za a sa shi, Tinubu yana gurin. Da zai yi hankali da tunani, gaya mai akai kamar yadda wannan ya zo shekara 8, yanzu gashi ya ƙare a nan gurin, kai ma za ka gama shekara 4 ko 8 kuma dole ka ƙare a nan gurin. Don haka abin da za ka yi, sai ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Amma in ka dawo daga nan gurin kuma ka ci gaba da zalunci da sa mutane a cikin bala'i, to wannan mutuwa ba ta zama ma wa'azi ba. Kuma bayan an yi mutuwa sai aka zo ana tattaunawa, matar shugaban ƙasar ce a yafe masa. Eh, in ka yafe masa ba kai laifi ba. Wasu malaman masu kai kaiwa makura cewa wai ko ma baka yafe ba, Allah na iya yafe masa. To kaga bai kamata a ce malamai su dinga faɗa wannan magana ba. Dalili, za ka sa duk wanda ya samu dama ya ringa cutar al'umma da jin cewa Allah zai biya masa. Sannan kuma ya za ka yi da hadisan manzon Allah sallama? Yanzu akwai hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, da manzon Allah sallama ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Duk wani haƙƙi sai an mayo mai shi. In kana da haƙƙi a gurina, ranar alkiyama sai an biya ka haƙƙin sannan zan wuce. Yace hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna, hatta dabba akuya da ta soki mara ƙaho a ranar alkiyama sai an bayar da wannan haƙƙin. To wannan dabbobi kenan. Ko mutum ya tuba, domin sharaɗin tuba abubuwa ne guda guda huɗu. Na farko dai akwai annadamu alama fata, akwai wanni yatu Allah ya uda ila dhanbin, akwai wa an yatruka al ma'siyata. Wannan idan tsakaninka da Allah ne, kai nadama, kai niyyar ba za ka sake aikata ba, kuma ka daina laifin a lokacin. Malamai suka ce in kuma ya hada da haƙƙin wani, ko kayi da shi, ko ka ci dukiyarsa, ko ka zalunce shi, to wannan kuma sai kun warware tsakanin kai da shi, sai ka je ka nemi ya yafe ma ko ka biya shi. Wannan shine abin da Imam Nawawi ya faɗa a cikin Riyadus Salihina. Wannan shine abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafi na At-Tazkira. Muna gane cewa tuba wajibi ne akan mu'mini. Haka Imam Al-Qurtubi ya ce tuba wajibi ne akan kowane mu'mini, saboda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. To kamar yadda faɗa shine Imam An-Nawawi ya faɗi wannan sharuɗan guda uku. Na huɗu, in ya hada da haƙƙin wani sai ya yafe maka ka biya shi. Haka Ibn Abdul Barri Al-Maliki ya faɗa a cikin littafin At-Tamhid. Muna gane ha? To menene yake nuna cewa in wani yana da haƙƙi a kanka sai ka yafe ko an biya ka, amma Allah ba zai yafe haƙƙin wani ba? Ba ana nufin Allah bai da ikon yafe haƙƙin wani ba. Bari mu tambaye ku, Allah bai da ikon yayo annabi ɗan Najeriya? Zai iya ko ba zai iya ba? Amma zai yi? Ba zai ba. Ai la nabiyya ba'di, bayan annabi ba wani annabi. Amma Allah zai iya yi. To Allah zai iya yafe ma haƙƙin wani, amma kuma shi ya ce ba zai ba. Dan manzala Salma ya faɗa ga hadisin Abu Hurairah ne, hadisin Bukhari.
Manzo Allah ya ce man kanat lahu madlamatun li akhihi min 'abdihi aw shay'in. Duk wanda yake da ya zalunci wani dan uwansa, ya kasance akwai wani abu da ya zalunta na dan uwansa musulmi, shin mutuncinsa ne ko wani abu, falyatahallalhu minhu al-yawma, to ya warware a wannan ranar, ma'ana a nan duniya kenan, qabla an la yakuna dinarun wala dirham, tun kafin a je ranar da babu dinari babu dirham. In kana lahu amalun salihun, in bawa ya kasance yana da aiki nagari, ukhidha minhu biqadri mazlamati, sai a ɗauka gwargwadon zaluncin da ka masa. Misali, Al'amin yana bin bawan Allah nan naira 100,000, muna gane ha? Sai ya hana shi, kuma yana da halin biya, sai ya mutu. In an je lahira za a ɗebi ladan wannan gwargwadon darajar 100,000 a ba Alamin. Da haka za a aure a ranar alkiyama. Da Allah muna gane ha? Da haka za a aure a ranar alkiyama. Wa in lam takul lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fa humila alai. To sai ya zama wannan bawan Allah da ya zalunci Al'amin 100,000 bai da wani lada, to ya za a yi? Sai a ɗebo zunubin Al'amin gwargwadon na 100,000, sai a ƙara lafta wannan. Da haka za a biya. Shi sa Imam al-Qurtubi a cikin littafin sa na Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an sai yake cewa fa in kana dhanbu min madalimi al-ibadi, idan zunubinka bayi ka zalunta, fala tasihu tawbatu minhu, dan ka tuba bai yi ba. Ba zan zo na yi da kai kawai ce na tuba ba. A zuwa samu ne ya sace ma waya, kawai zai ce ya tuba, shikenan waya ka ta tafi a banza. Allah ba zai wannan ba. Da Allah mun gane? Kuna makaranta ɗaya, ka je kan kwanar wani ka sace mai abinci bayan duk kun balaga, ka ce wai kana tuba, wai annan abincin ya tafi a banza. A Imam al-Qurtubi ya ce illa bi raddihi ila sahibihi, sai ka bayar wa mai haƙƙi haƙƙinsa, wal khuruj anhu, ka fita daga wannan abin da kai na cuta. To a lokacin da ka ji wa'azi kake so ka gyara, baka da zaka yi, to sai ka sa azamar cewa zaka biya shi. To idan mun kalli hadisin Abu Hurairah da ke cikin Muslim, wannan hadisi ne da mun sha karanta shi, wanda mutum zai zo ga sallah, ga azumi, ga kaza, ya zagi wani, ya ci dukiyar wannan, ya sa wani wahala, da ya ɗebe dan a basu, ba a gama biya ba, sauran da ba biya ba ɗauko zunubi a sa. Hadisin Abu Hurairah, hadisin Bukhari da Muslim. Mutum ya wayi gari bai da komai sai mai sai zunubi, sai a urga shi wutar jahannama. To da Allah makaranta wannan hadisin shi ma da yake cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin da Albani ya inganta shi a cikin Sahih Targhib wa Tarhib. Manzo Allah ya ce Allah zai tashi bayi a ranar alkiyama, za a tashe su uratan hufatan ghurlan, za a tashe su tsirara, ba takalmi da loba. Sannan za a tashe su buhman. Sahabbai suka mai ruwayar hadisin ya ce sai na tambaye shi me yake nufi da buhman, ya ce laysa ma'ahum shay'un, mutum zai tashi bai da komai a ranar alkiyama. Wa yunadi munadin bi sautin yasma'uhu man ba'd kama yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba, yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Daga nan sai wani mala'ika ya kira da sautin da wanda yake can masallacin markaz da wanda yake a nan iri ji iri ɗaya za su kaga dai ba wanda zai ce bai ji ba. An gane? Sai ce anal malikud dayyan, ni ne al malikud dayyan. Sai ce la yanbaghi li ahadin min ahli aljanna yadkhulu aljanna, baya kamata ga wani daga cikin aljanna ya shiga aljanna, wa ahadun min ahli an-nari yatlubuhu bi madlumatin. A ce ga ka zaka tafi aljanna amma akwai wani dan wuta da yake da haƙƙi akan ka, to baya kamata ai haka. Shi ma dan wuta baya kamata ai haka. Gashi zai tafi wuta kuma ya zalunce ka, duk da kai ka tafi aljanna, to dole duk da dan wuta ne sai an biya ka haƙƙin da kake bin sa. Sahabbai suka ce wa kaifa wa innama na'ti uratan ghurlan buhma, ya za a kuma a ce an biya ya ma'aikin Allah bayan mun zo duniyar nan, mun zo lahiran nan tsirara, ga loɓa, ba mu da shayi, gashi ba mu da komai. Manzo Allah ya ce alhasanatu wasayyi'atu, kyawawan aiki ne da munana, da su za a biya. Tunda dan wuta ne bai da abin da zai baka, kai kuma ya cuce ka, to sai a ɗebi zunubin ka gwargwadon cutar da ya ma, sai a ƙara lafta mai. Inda zai shiga wuta ƴar ƙarama, to sai a tankaɗa shi babba.
Kai kuma kila dama baka qualifying ka shiga aljanna ba, amma na dan ɗebe ma wannan zanubin kawai sai kai qualifying da wannan, sai a wurga ka aljanna. Dan Allah mun gano nan. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin. Idan mun kalli hadisin da yake cin Al-Adabul Mufrad, Imam Bukhari da shi ya fitar da shi a cikin Al-Adabul Mufrad, wanda hadisi ne sahihi kamar yadda Albani ya ce. Hatta kazafi shi sa yake da hadari, ka ce wane kaza ya aikata bayan baka da hujja. Ai wane neman mata yake, ai wane kaza yake, kana da hujja? To wata rana Abdullahi dan Abbas, wani bawan Allah ya wa Abdullahi dan Abbas abinci da za su ci. Fa baina maljariyatu ta'malu baina aydihim, sai ga wata baiwa tana aiki a gaban su. Sai wannan mutumin ya ce da ita, ya zaniya, ya ki mazinaciya. Fa qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ma in lam tahuddaka fi dunya tahudduka fil akhirah. Kamar wannan maganar, umma ba ma haddi ba ta sa an ma haddi a nan duniya ba da wannan maganar ke gaba, dan kana ganin bai wakaci, to ranar alkiyama sai an ma haddi akan wannan maganar da ka faɗa. To duk wannan hadisin me yake nunawa? Yana nuna in dai wani na da haƙƙi a gurinka ba za a yafe ba. Kuma wannan shine abin da Sheikhul Islam ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladin sa na 10. Ga irin su Imam Al-Qurtubi sun yi magana. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Gaba ɗayan musulmi a gare ka haramun ne. Kar ka taɓa jininsa, kar ka taɓa dukiyarsa, kar ka taɓa mutuncinsa. In ko yana da wani haƙƙi na mutuncinsa ko na jininsa ko na mutuncinsa a wajenka, wallahi ranar alkiyama sai ka biya. Lala mun gane? To akwai wani hadisi da ake dogara da shi. Hadisin Muslim ne daga Abu Huraira. Manzala Salma ya ce duk wanda ya karɓi dukiyar mutane da nufin ya mayar musu, Allah zai mayar masa. Duk wanda ya karɓi dukiyar mutane da nufin ya cinye ta, Allah zai ƙyale shi ya cinye ta. Sai suka cewa Allah zai mayar musu, kaga ko kai baka mayar ba kenan. Da haka idan kana da haƙƙi a gurin wani, mana Allah zai biya ma. To ba haka ake nufi ba. Ka je ka duba duk sharhin da aka yi, hadisin Bukhari ne. Ka je ka duba duk sharhin da aka yi Bukhari, za ga abin da suke cewa a nan ana magana ne niyya mai kyau da niyya mara kyau. Wannan da ya karɓi bashi, niyyarsa da damuwarsa shine ya biya. To malamai suka ce Allah zai biya masa ta hanya biyu: ko dai tun a duniya Allah ya hore masa ya biya saboda kyakkyawan niyyarsa, ko kuma Allah maɗaukin sarki in ya gwagwarmaya a duniya ya bayar ba, in ya je lahira Allah ya biya masa. Amma ana magana bashi ko rance ko wani haƙƙi da ka karɓe shi ta hanyar shari'a, ba ta hanyar zalunci ba. Haka wanda Allah ba zai taimaka masa ɗin ya bayar ba, ko dai Allah ya hana shi abin da zai biya a nan, ko kuma in har ya je lahira bai biya can Allah ya ki biya masa. Da haka wannan baya magana akan haƙƙin, wato haƙƙin da ka karɓa na uwanka ta hanyar haram, kamar kwacen waya, kamar faɗan daba, kamar kidnapping, kamar fashi, kamar a sa mutum a kujerar gwamnati, shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko ma wace irin kujera, ka saci dukiyar al'umma, wai ka ce za ka je lahira Allah biya ma. Wallahi Allah ba zai biya ba. Kuma sai ka biya mutane, sai ka biya mutane. Waccan fatawar da take cewa wai Allah zai biya ma, wannan fatawar ba gaskiya ba ce, domin ta saba wa nassin Alqur'ani, ta saba nassin hadisi. To kila sai su ce wannan ayar, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafe wanda ya mutu yana shirka, amma koma bayan shirka to Allah madaukin sarki na iya yafewa, amma liman yasha, ga wanda ya ga dama. To waye ce shugabannin Najeriya da suke zalunci da son zuciya suna daga cikin man yasha'u? Allah yana goyon bayan azalimi ne? Muna gane ha? Dan haka abin da ya kamata 'yan Najeriya su yi wa Alhaji Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, abin da ya kamata su masa shine in suna so ya kuɓuta a gaban Allah, kawai su yafe masa. In har ya zalunce su, su yafe masa. Amma in har ya zalunce su, ya tabbata cewa ya zalunce su, ko ba su yafe ba, wallahi sai ya biya a ranar alkiyama. Kuma haka duk shugabannin Najeriya sai sun biya.
Duk wanda ya zalunci sai ya biya. Da kar wani ya zo ya fatawa ya faɗo wani abu ba daidai ba. Mu nan mun ja aya, mun ja hadisi, ayoyin da hadisan da suka dogara da su mun yi bayani akan su. Wannan kuma ya ce fatawa ta gaskiya. Allah ta'ala ya tsare mu. Babu salatul istisqa.